أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم يبعثون. نعم جماعة، السلام عليكم. Yau za mu ci gaba da karatunmu na wannan littafi na Alfiyatu bin Malik. Wannan da mu dan faɗa abin da ya tsara a gare mu, kuma yana kyautata san wannan kamar shine zama na uku in ban manta ba, ba mun yi muqaddima. Na'am, to mun ji a wancan sati, alhamdulillah, ya mana magana akan mene alamatul asma, ma'ana guraren da za mu yi magana, abubuwan da za mu yi magana wannan suna ne. Ya yi mana bayani abubuwan da zai da mu gani mu gane wannan suna ne. Shine ya fara da mene? Kalamuna lafzun mubidun kastaqim wasmu wa fi'lun thumma harfun kalimu wahiduhu kalimatun wal qawlu am wa kalimatun biha kalamun qad yu'am bil jar wa tanwin wa nida wa al wa musnadan lil ismi tamyizu hasal. Wannan shine karatunmu na sati da ya gabata. Raja'ana mujaddadan, in za mu maraja'a sanataraja abin da ya gabata. Malam yake gaya mana suna da abin da ya ɗamfara da suna. Shine ce kalam a wajen malaman nahawu shine lafzun wanda ya tattara da lafzi, kaga ba ishara ba, mufidun wanda zai nuna maka ya ba da ma'ana, kamar ka ce ma'ana istaqim anta istaqim. A cikin kalam ana samun wasmun, akwai suna, wa fi'ilun akwai haiki, thumma harfu ana samun harafi. Wa'innan su suke haɗuwa su ba da kalma, kalimu sai su zama magana. Wahidu guda ɗayan magana kalimatun. In ka ce kalimu bidoni ta'un ya zama mene? Jam'i. In ka ce kalimatun bita'un ya zama mufrad. Wal qawlu idan kuma qawli ne ya hada da magana da ya harhaɗa su, ma'ana da zaka yi ce ma kalimu qawlu, zaka yi kalamu qawlu, zaka yi ce kalimatu qawlu, shine ya am. Wa kalimatun cewan kilma biha kalamun qadai am, shi ma ana amfani da shi a lugha. In ka ce kilma ana amfani da shi a lugha, ma'ana a yare a faɗe ana amfani da shi a ce mai shi ma ya gangane, ma'ana a ce jam'i, a ce mashi mene kilimu. Shine Shari bin Hisham ya kawo yake cewa za ka ce mene? Inna Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kai kalla inna kalimatun huwa qailuha. Ka kalimatun ɗin nan da aka ce ma'ana ai maganganun su ne kawai. Kaga dai aka kira a lokacin aka kira maganganun da suka taru suna yi, to dukkan su aka ce musu kalimatun. Bijarri da yin kaga harafi, kaga me yake da suna faɗuwan wusula, ai kaga wasali ƙasa. Wata nuni kaga kalma tana da faɗuwan wusula. Wanni da kaga kalma harafin nida ya biyo ta. Wa al kaga kalma ka sa mata al ta zama ma'arfa yau kalli kira. Kuma suna da ismi kaga kalma an jingina mata suna, ai an jingina ma suna wata kalma. Tamiz hasar wa'innan abubuwan guda biyar malam ya ce shine muke gane wannan kalman suna ne in kaga ta samu wa'innan abubuwa guda biyar ɗin. To wannan shine karatunmu na sati da ya gabata, maraji'an mu kenan.
Na'am, sai kuma yau karatunmu na yau alaman fi'ili, don mun ji alamomi guda biyar ke bayyana mana suna. To shi kuma alaman abin da za mu gane wannan fi'ili ne ba suna ba, shi ne za mu. Shi yasa malam a nan gurin ya ce bita fa'alta, ta'un ɗin nan da kake cewa fa'altu, fa'alta, wa atat, wa fa'alat na ta'un na mata, ka gani ka ce fa'alta, fa'altu, kaga ta'un mutaharrika ɗin nan. Wa atat da ta'un ɗin nan da kake cewa mata mace ta zo ma dai ja'at, akalat, waya da wannan ya'un da kake ce dora wa mata ya'un mukhadaba, anti tafa'alina, wannan li ɗin nan da kace anti tajlisina, li ɗin nan da kake ja, wannan alama. Wannan aqbilanna, an gane da fili da nunin ɗin nan wanda take ɗaukar taukidi, da nunu wanda take ɗaukar taukidi, ma'ana af'alanna, la'adakulanna, la yashrabanna. Kaga wannan nunin da take nuna lallai zaka yi, nunin nan da take ɗauke, kaji huɗu kenan. Fi'ili anjali. To da wa'innan abubuwan fi'ili anjali, ma'ana fi'ili ke yayewa musan shi, ma'ana yanjali, injala, gani ma'ana jala abin da ake da yana ɓoye, ma'ana ya zahar, bi ma'ana yanjali, bi ma'ana ya zahar, au yubayyin, a gane ko au yu'lam ake gane shi, shine ma'ana yanjali ɗin nan, ma'ana ana gane shi, ya zahar yana bayyana ne. Mene fi'ili yana bayyana da wa'annan abubuwan guda huɗu. Fi'ili na bayyana da wa'annan abubuwan guda huɗu da muka ambato. Misali, duk abin da kaga an sa mashi ta'un mutaharrika, to wannan abin fi'ili ne. Kaman ka ce fa'altu, jalastu, katabtu, katabta. To duk abin da kaga an sa haka to fi'ili ne na farko kenan. Haka nan duk abin da kaga an sa mashi mene ya'un mai nuna mace ta aikata abu, ai ta'un mai nuna mace ta aikata abu, kila na ganewa. Na farko duk abin da kaga an sa mashi ta'un mutaharrika ɗin nan, fa'alta, fa'altu, fa'alti, ma'ana fa'alti ko fa'alta ko fa'altu. To duk abin da kaga an sa mashi, to wannan abin in dai an haɗa shi da wannan ta'un ɗin, to wannan abin fi'ili ne. Sai na biyu, duk abin da kaga an sa mashi ta'un ɗin nan mai nuna mace ta yi aiki na madi, akalat, zahabat, jalasat, ka gani, to wannan shi ma fi'ili ne in dai ga an sa mashi wannan. Sai na uku, ina ji ana ganewa. Sai kuma duk abin da kaga an sa mashi ya'un na mace mai yi min mukhataba mai yin aiki, ta akulina, li ɗin nan, li wannan janya ya'un, tashrabina, na uku kenan. Sai na huɗu, duk abin da kaga an sa mashi nunin na tabbatarwa, in ma taukidin ya zama sakila ko taukidin ya zama kafifa, in dai an sa mashi nunin taukid, to shi ma fi'ili ne. Su ne kamar mai na isali, la'akulanna, la ya'kulanna, la yajlisanna, kaga ai duk taukidi ne. Ko to la yajlisan taukidi khafifa kenan, la ya'kulan taukidil khafifa, la yadhhaban taukidil khafifa. To kaga wa'annan hudun nan malam ya ce duk abin da kaga an dora mishi wannan hudun fi'ili yanjali, to fi'ili yana ana gane shi ne da wa'annan abubuwan huɗu. Yanzu kaga kana da alamomin fi'ili guda nawa? Guda uku, guda huɗu kai. Ina fata an gane da baitin. Sai malam ya ci gaba cewa sawahumul harfu. To zai gaya maka kuma menene harafi. Mun banda wa'annan abin, banda wa'incan abubuwan na suna da zaka gane menene suna, sa'annan kuma banda wa'annan abubuwan da zaka gane menene aiki. To malam ya ce duk wani abu sawahu mal harfu, duk wani abu da ba haka ba harafi ne.
Kila kuna shine sawahu, sabanin abin da za ka yi ka gane a suna, sabanin abin da za ka yi ka gane aiki, to sauran abubuwan suna ne. Ka sai malam ya ce kamar misalin wannan hal, hal tana daga cikin suna. Kaga abin da ya sa ya kawo hal, saboda hal tana shiga fi'ili. Hal ataka hadisul ghashiya, kaga hal tana shiga fi'ili, ata kaga fi'ili ne ko, to tana shiga fi'ili, shi yasa ya kawo hal, tana shiga fi'ili, tana shiga suna, shi yasa ya kawo maka hal. Hal ataka hadisul hal, ka gani? To wa fi, kaga da fi da misalin da duk harafin da ke shiga fi'ili da suna shine hal. Sai kuma fi shi ya takaita a suna ne kawai, a gani? Ya takaita a suna ne kawai. Fi fil baiti, duk abin da kaga fi ya zo bayan shi, to yana zuwa ne a bayan suna kawai. Duk abin da fi'ili kai fi da ƴan uwanta ta zo kafin shi, to suna take shiga a fahimta. Sai kuma mene? Sai lam. Shi kuma lam aiki kawai ke shiga. Kaga malam mai alfiya, Allah saka mashi da alheri, he ka mana misalan uku da wanda ke shiga suna da aiki shine hal harafi. Kaga yanzu za mu iya cewa muna da harafi kala uku. Akwai harafi da ke shiga suna da aiki, shine misalin hal da ƴan uwansu. Akwai harafin da ke shiga suna kawai, shine misalin fi da ƴan uwansu. Akwai harafin da ke shiga aiki kawai, shine misalin lam da ƴan uwansu. Yanzu ka gani kana da harafi kala nawa? Kala uku. Na'am. Na'am, wannan shine daga cikin abubuwan da muka bayani yadda za mu yi mu gane fi'ili, ga su nan mun ji, kuma yadda za mu yi mu gane harafi, saɓanin duk abin da ba suna ba, ba fi'ili ba, to ya zama harafi. Kuma mun ji harafin ya kasu kashi nawa? Kashi uku. Akwai harafin da ke shiga fi'ili ya shiga suna, shine kaman hal. Akwai harafin da ke shiga suna kawai kaman fi da sauransu. Akwai harafin da ke shiga aiki kawai kamar lam. Shine malai ya ce sawahu mal harfu, ma'ana duk abin da ba suna ba, kila ana fahimta na, duk abin da ba suna ba, ba fi'ili ba, to harafi ne. Shine ma'anan sawahu mal harfu. Na'am. Sai malam ya ci gaba da cewa sadr bait, ay ajzul bait, fi'il madari'u. Yaya zami? Kaman ya ce, kaman ka tambayi malam ne, ya zan yi in gane fi'ili madari'u? Shine ce fi'ili madari'u yali, akwai abin da ake cin fi'ili madari'u yana biyo bayan lam. Duk fi'ili madari'u muna gane shi idan lam ta zo mashi. Ka lam, ka ya sham, sham ɗin nan da ka ce, ma'ana lam ya sham, kam, ma'ana ka lam ya sham, shine lam tana biyo ma fi'ili madari'u, shine kaman ka ce ya shimmu ne, ya shimmu. To in ka sa lam sai mene? Ya sham. Ma'ana kaga wannan ya sham ɗin nan ya nuna mana fi'ili madari'i ne. Idan lam ta zo ma fi'ili, to za ga fi'ili madari'i ta daure shi ma'ana. To mun ji yadda za mu gane fi'ili madari. Sai kuma wa fi'il wa madiyal af'alu. Akwai kuma akwai abin da ake ce ma fi'ili madi. Menene fi'ili madi? Bitta. Ana gane shi bitta miz wasim. Ana gane shi da ta'un ɗin nan na suna. Miz ma'ana mumayyiz, ma'ana mumayyiz, saboda baiti ne sai share mumayyiz, bitta mumayyiz yana bayyana ne da ta'un, shine bitta miz, yana mumayyiz, ma'ana tamyiz, yana bambanta ne da ta'un. Wasu mun ta'un, wasu mun ta'un na suna ɗin nan da kace fa'alta, katabta, katabti, wannan ta'un na sunan, to shi muke gane wannan fi'ili mudari'i ne in ka samu shi ta'un na suna, abin da yake nufi kenan. Bin nuni, to sai shi kuma fi'ili amri, sai malam ya ce maka ana gane fi'ili amri bin nuni, fi'il amri, ana gane fi'ili amri da nunin ne. In amru fuhim, amma me yake da suna, idan umarnin an yi na, idan amr ana fahimtan shi umarni ne aka yi, akwai amur ɗin da ba na umarni ake fahimta ba, to ana fahimta ne shine in amur fuhim, in an fahimci amri ne, to za ka ɗora mashi suna nunin, sai ka ga ya ɗauka. Menene? Kamar ifa'alinna, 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 mata, ku aikata, yawan mata, ifa'alinna. Ka gani wannan nunin ɗin da ka sai na mata ɗin nan, to ana fahimtar fi'ili da amri yana ɗaukan wannan nunin na matan, shine bil amri, bin nuni fi'il amr fihim. Ana nunin ana fahimta shine yayin da ya ɗauki nunin na mata. Ina fata an gane, an fahimta wannan baitin mana. Wal amru in lam yakul lin nuni mahal, to ka shikenan ya ce, amma duk fi'ili amrin da kaga bai ɗauki nunin na mata ba, shine wal amru fi'ili amri in lam yakul lin nuni, idan ya ki karɓan nunin na mata mahal, to ya zama ismul amri, ya zama mene ismara, kamar mene sa sa abi ma'ana iskut, aye kamar ba sa ba, ma'ana kamar alayka alaikum anfusakum la yadullukum man dalla idza hatadaytum. Alaikum ismul fi'li ne, ma'ana ilzamu anfusakum, ilzam, kama alaika ko ka dunaka kitabak, ai ma'ana dunaka kitabaka, ka ɗauki ga littafin ka nan, ka ɗauki littafin ka, bi ma'ana kuz kitabak. Ka gani, dunaka kitabak bi ma'ana kuz kitabak. To wannan dunakan ya zama ismul fi'il amri, kaman alayka kitabak, ai bi ma'ana kuz kitabak. Wannan kaga to ai ya zo a ma'anan fi'il amri, shine malam yake nuni a nan. Wal amru in lam yakul lin nun, idan kaga fi'ili amri nunin ɗin nan na mata baya shigan shi mahal, ya zama mene? Yani ismul fi'il, sai dai kai mishi li'irabin mahalli, shine mahal ɗin nan, sai zai fi mahalli ismul fi'il amr, sai ya bashi i'rabin mahalli. Ina fata an fahimta, shine ma'anan wannan baitin. Wal amru in lam yakul lin nuni, idan fi'ili amri ba a gane shi da nunin ba mahal, ya zama a mahallin fi'il amri ke, sai ya zama ismul fi'il amri kenan. Na'am, sai malam ya ci gaba a baiti na ga ya ce fihi, a cikin ismul fi'il amri, a cikin ismul fi'il, ku ji fihi wannan damirin a cikin mene? Ismul fi'il amri, fihi a cikin shi, huwa ismun nahau, akwai isu suna da yake zuwa sunan fi'il amri, ga sunan a cikin wanne? A cikin fi'il, ismul fi'il amri akwai wanda yake zuwa sa, bi ma'ana uskut, kaga ya zo da nan mudari. Kila kuna gane, a cikin sunan fi'il amri, ai a cikin sunan ismul fi'il akwai wanda yake zuwa da sa. Idan ka ce sa bi ma'ana uskut, an gani, an gani. Hayya hal bi ma'ana akwai wanda yake zuwa da hayya, ma'ana ism fi'il madari'u kenan. Akwai wanda yake zuwa da sa ism fi'il amri, akwai wanda yake zuwa da ism fi'il madari'u, akwai wanda yake zuwa da ism fi'il madi, kaman haihata haihata, ai bi ma'ana ba'uda ba'uda, a gani. Kaman uffi uffin lakuma ata idani ne, uffi bi ma'ana ata darji, ina jin zafi, uffin lakuma ism fi'il madari'u. Ba'uda bi ma'ana ai haihata haihata bi ma'ana ba'uda ba'uda ism fi'il madi, kaman sa ism fi'il amri. To haka haka duk su ne suke zuwa idan ya kasance sunan fi'ili ne. To in ya kasance gashi yana nunin umarni ne, amma ya ƙi ɗaukar nunin, to sai ya ɗauki mene? Ya ɗauki ismin fi'il amri. To ba shi ne ba amri yake gaya maka ba, har madari'i irin wannan abin na zuwa, har madi irin wannan abin na zuwa, yana zuwa mashi. Ina ganin a nan za mu tsaya, sai mu tashi a mabani wa mu'arab insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi. Na'am. To sai Ibn Hisham, bari mu dan duba menene Ibn Hisham ya ce a gurguje game da wa'annan baituka da muka karanta. Dama kamar yadda muka yi muku alƙawari, idan mun karanta baitukan don a ji daɗin haddace su, sai mu ji mai Ibn Hisham ya ce.
Ko da ke da duk da abin da na ce dai a cikin faɗe, na ɗan faɗi wani abu daga cikin abin da Ibn Hisham ya ce, sai dai kawai mu ɗan ƙara bubbuɗawa abin da ban kai ga lahastowa ba sai mu ji. Amma duk dai abin da na ce ɗin nan shine a cikin abin da Ibn Hisham ɗin ya ce. To amma bari mu ɗan ji me ya ce shi. Ibn Hisham ya ce game da wa'annan baituka, yanda za mu gana fi'ili shine ya ce yana da alamomi, yanjali fi'il amru bi arba'a alamat. In dai ai fi'ili kai ba fi'il amru, in dai fi'ili ne ana gane shi da alamomi nawa? Guda huɗu. Na ɗaya ce ta'un fa'il, wannan ta'un da muka yi magana mutakallim ne a kana, kamar qumtu, kaga mai magana kai mukhadib ne, ko kamar da abokin kamar tabarakta, kaga abokin magana ne. Sai na biyu ta'u tare, sai ya ɗauki ta'u mai nuna mace ta yi aiki, kamar qamat wa qa'adat, falmar mutaharrika wa takhassu bil ismi ka qa'imatin. Amma kaga ta da wasali to tana keɓanta ne da suna, kamar mene? Fatimatu. In dai ka gan ta'un ɗin da harka, ma'ana da wasali, to ta keɓanta ne da suna, amma aiki ne a ɗaure take. Ina fata an fahimta. Wa bi hataini alamataini rudda ala man za'ama harfiya laysa wa ism. To akan wannan alamomin ne Ibn Hisham yake ce akai ma wanda suke za'ama cewan laisa da asa ɗin nan, suka yi rudda alaman za'ama harfiya, suke ce musu harfi ne. Inda da harfi ne ai da su ɗau inda suke za'ama cewan harfi ne. Wa bil alamat thaniya alaman za'ama ismiya ni'ima wa bi'isa. Alama na biyu kuma wanda suke za'ama cewan suna ne, wai ni'ima da bi'isa suna ne, su ma da wa'annan alamomin ake gane su, saboda ai ba su ɗaukan ta'un, inda suna ne za su ɗauki ta'un, abin da yake nufi kenan. Ina fata an fahimta. He salisan, abin da Ibn Hisham abubuwan da muke gane suna, sai ya'ul mukhatab, ya'u na mai nuna abokiyan magana, kaman ƙomi, tashi, ya gani. Bi hadhihi rudda ala man qala in hati wa ta'ala isman. Wannan dalilin ne tunda mun ce tana karɓan mai yake da suna fi'ili, yana karɓan yawon mukhadib, ya muka ce ta'ala, hati da ta'ala ba suna ba ne, aka yi masa raddi. Isman babba alai, ka gani, ya ka ce fi'ilai ne, duk fi'ili ne. Saboda ka ce ati ati mace, ta'ala ta'ali, ka gani, so sun ce suna ne, aka yi masa raddi da cewar su man kala ala anna da isman ba suna ba ne, aiki ne. Ta'ala da tahati ba aiki ba suna ba ne, aiki ne. Tunna ya'un na shigan su, kila ana gane abin da Ibn Hisham ke cewa tunda ya'un zai shige su to ba suna ba kenan. Da ya'un ɗin nan bai shigan su ya ce suna. Rabi'an, abin da ke gane alaman aiki na huɗu shine nuna tawkid shadida aw khafifa, shigan nunin tawkid ko da khafifa, kamar yadda muka ce la yusjananna, ka gani, la yusjananna wa la yakuna, la yusjunanna, ka gani, la yusjunanna, nanna ga nunin tawkid nan, wa la yakuna ga khafifa na, wa la yakuna, ka gani. To wannan shine. Wa amma qaulihi, sai malam ya ce idan ka ce wannan, to me yasa a nan aka ce aqabilunna uhdiril shuhuda, aqabilunna, aqabilunna, to ga nan ai aqabilu ai suna ne, to aka ya ɗauki me yake da suna da idan ka ce ya ɗauki nunin tauki, sai mu ce maka mene? Daruratu shi'ir, daruratu shi'iriya ne wannan, ba a sa salasi. Malam ya kawo wannan aqabilan na, in ka ce to ya aka ya ɗauki nunin, ya mu ce maka daruratu shi'iriya, su ma shi'ir ne suna saba ka'ida dan waƙan su ta tafi, shine da hujja. Sai malam ya ce faslun yurabu al-harbu bi annahu la yahissu fihi shay'un min al-alamat tis'a. Ka gani, muna gane suna ne wanda bai ɗauka, bai abubuwan nan guda tara ba sa shigan mashi.
Guda huɗu ɓangaren aiki, guda biyar ɓangaren suna. In dai bai tare da wa'innan abubuwa guda tara, to harafi ne. Kamar shi ne malam ya ɗauko maka kaman hal wa fi wa lam da muka misali a can. Wa qad ashira bi hadhihi mithlu ila anwa' al-arba'a, sai nuni da wa'innan nau'o'i guda huɗu. Fa inna minha ma la yaktasu bil asma, daga cikin sunaye akwai wanda bai keɓanta da suna ba, wala af'al, bai tsaya kawai ya keɓanta shi suna zai shiga ba kawai, kuma bai keɓanta aiki kawai zai shiga ba. Wala ya abu shi'an, to bai aiki, bai nuna alama, ma'ana bai din ya shiga ma aiki ko ya shiga ma suna bai ba da alama kaga ɗauri ko wani abu. Kaman mene? Kaman hal, ka gani? Kaman ka ce hal taqulu, kaga aiki ne. Hal zaidu akuka, kaga zaidu ai suna ne, ga hal ta zo mishi. Kaga hal taqulu, kaga taqulu ai aiki ne, kuma ga hal ta zo. To shi bai nuna alama, wani kaga an yi ɗauri ko an wani abu ya shige shi ne, tana daga cikin suna ai harafin da bai shiga bai canza komi, shine harafin da ke shiga suna ya shiga aiki. Na'am. Wa hal yaqumu, ga nan, wa minha ma yaktasu bil asma, akwai wanda yake banta daga suna, fa ya amal bi kafi, sai aiki irin na mene, na sunan, kaman fi malam kafi, malam ya ce nahu wa fil ardi ayatin, wa fil ardi gani shigan fi gashi nan ta shiga al ardi ta ɗauki kisra, ko ba haka ba? To kaga fi take duk inda kaga fi da yan uwanta yana nuna maka suna ne, gashi data kisra kuma. Wa fil ardi, ardi ga yana. Wa fis sama'i, kaga shi ma ɗauki kisra, wa fis sama'i. Ina fata ana fahimtar malam. Wa minha ma yaktasu bil af'ali fa ya'mal fi, akwai kuma wanda yake banta kawai da mene, da aikuna, bai yana aiki, kamar misali lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba a haife shi. Allah subhanahu wa ta'ala lam yalid wa lam yulad, kaga lau nan ya keɓanta ne da aiki kawai. Na'am. Na'am. Sai malam ya ce sai faslun wanda yake wa faslun jins fi'il jinsi ta tawo as-salasu ashiya. Fi'ili, jinsin fi'ili yana da akwai nau'i guda uku jinsin fi'ili. Idan muka ce fi'ili da siffa amma, to fi'ili akwai nau'i guda uku na fi'ili. Na ɗaya shine madari'u, alamatu an yuslaha al-yali lam. Fi'ili madari'i na daga cikin nau'i na jinsin fi'ili, alaman shi shine muga lam ya shiga mashi yayi tasiri. Kamar ka ce ya qumu ne, sai ka ce lam ya qum, sai muga fi'ilin yayi tasiri, an yi ɗauri saboda zuwan lam, to sai mu gane fi'ili ne. Wannan Allahu akbar. Lam yashum, lam yasham ya tasiri. Wal afsah fi Fathul shin. Gani la dam'a. Abin da yafi kamata ba lan ya shum ba ne, lam ya sham, haka ya kamata ka karanta shi. Haka Ibn Hisham ya ce haka zaka. Wal afsu fil madi shamimtu bi ƙasar mim la bi bata, ba za ka ce shamimtu mim ba, za ka ce bi shamamtu ba, shamimtu haka yake. Wa inna ma sumiya mudari li mushabahati li ism, ana ce mashi mudari saboda ya kamanceceniya da ism, ka ce madari'u, madari, madari'u, ka gani ya kama da sunan mafa'ilu, madari'u, mafa'ilu, ya kamanceceniya da suna ko, to shine ma. ولهذا أعرب واستحق تقديم الذكر على أكوي shi yasa ya zama mai mu'rabi. Wa mata dallat kalimatu ala ma'anar madari lam tuqbal lam. Yayin da kalma ta nuni a madari amma kaga ta ki karɓar lam, fa hiya ismun, to ya zama ismun fi'il madari'u. Duk yayin da kalma take nuna maka ana yin aiki ne, amma kuma da zaka sa lam sai ga ta ki ɗaure fi'ilin, to wannan ba fi'ili madari'i ba ne, sunan fi'ili madari'i ne. Kila malam kun fahimci. Ka au kamar ka ce ah Wa uf uf bi ma'ana atawajja wa atadarj. Ka gani. Sani abu alama da nau'i na aiki daga cikin ai nau'i na aiki guda uku, mun yi madari'i, mun ji mai alaman shi, to sai kuma madi, nau'i na biyu kenan. Wa yatamayyazu bi qubuli ta'i fa'il ka tabaraka wa asa wa laysa aw ta'u ta'anis. Shine fi'ili madari'i ana gane shi ne da karɓan ta'u ɗin nan na mata na maza, kamar tabaraka, ka ce tabarakta, da shigan asa aw laysa, fi'ilin da asa ta zo ko laysa, to madi ne da majority. Malam ya ce au ta'u ta'anis ko ta'u ta'anis ta shigan sakina ɗaurariya, kamar ka ce mene? Ni'imat ko akalat. Ka ni'ima wa bi'isa wa asa wa laysa. Wa mata dalla kalimatu ala ma'ana al-madi wa lam tuqbal ihda ta'aini fa hiya ismu. Haka ne shi ma malam ya ci gaba da ce maka duk yayin da fi'ili ya nuni an abu aikin an riga an yi an wuce, amma ya ƙi karɓan wannan ta'un ɗin, ka kawo shi ta'un, ka sa mashi ta'un da ke nuna mukhatab ko mutakallim, kaga ya ƙi karɓa, to ya zama ismin fi'il madi ne. Kila kana ganewa, ya zama fi ismi mene? Ismin fi'il madi. Kamar misali ka ce haihata haihata, ai da wa shattana, bi ma'ana ba'uda wabtaqara, wabtaraka kai, wabtaraka wa ba'uda wabtaraka, shine haihata haihata ko haihata haihata shine bi ma'ana ba'uda. Shattana shine wabtaraka, wato yayi nisa, ya bambanta. Salisan, sai na uku daga cikin nau'i na aiki. Mun ji nau'in fi'ili madi yanda ake gane shi, mun ji nau'in fi'ilil amri yanda ake gane shi, sai kuma nau'in fi'ilil madari yanda ake gane shi. Yanzu nau'in fi'ilil madari'u yanda ake yi shi ma a gane shi. Wani alama ne? Shine malam ya ce alamatu an yaqbala nunan tawkid ma'a dalalati alal amr. Alaman nunin ay me yake da suna fi'il amr shine karɓin nunin tawkid, ma yana kuma ya karɓi nunin na ƙarfafa aiki, amma yana nuna cewa wannan aiki ana umarni ne na hau, kamar ka ce ƙumanna ƙumanna, ka gani kana nuna mashi lalle ka tashi. Fa inna qubilatul kalimatu nun wa lam tadulla al amr fa hiya fi'il mudari. Idan ka sa mata mene kalimatun nun ɗin nan bata nuna aiki ba ne, amri ba ne, to ya zama mudari'u. Kamar ka ce la yasjananna wala yakuna, ka gani. Wa idza dallat ala amr wa lam tuqbal nun fa hiya ismu. Idan ta nuni ga aiki amma kuma ta ƙi karɓar nunin, ta zama fi'il ismu fi'il amr kenan. Kamar nuzali, zaka ce mutum inzil, ma'ana sauka. To maimakon ka kira shi inzil, in ka ga dama zaka cewa nizali nizali, ka gani. Zaka ce mutum uturuk, ya bar abu, uturuk uturuk uturuk, sai ka ce mishi turaki turaki turaki, ya halasta. Haka nan zaka ce ishrab ishrab, zaka ce mai shirabi shirabi shirabi, shi ma duk ya halasta. To kaga in ka ga ya ka bai ɗauki kuma ɗauri ba, ka ce mai to ismu fi'il mudari ne, in ya kamata ya ɗauki amri bai ɗauka ba. Shine malam abin da yake ci yake nuna a nan. Ma'ana idrik, sai ka ce diraki diraki, bi ma'ana inzil, bi ma'ana idrik. Wa hadha al-aula min at-tamsil bas. Shine malam ya ce ya cancanta da sa tauki misalin ka zo da shi bas wa haihal. Fa inna yasumu ma bi ma'lum duk ta sunan shi yana zuwa ne bil ma'lum bin tun la'annahu ma bi qubulani annunai tanwinain, suna karɓar tanwini. To wannan shine karatunmu na yau insha Allah. Ina ganin mu tsaya nan Sai mu tashi zama na gaban Allah ya kai mu babu sharhul mu'rab wa mubni. Ina ganin shine ya fi da cancanta mu tashi a nan. Abinda muka faɗi daidai, Allah ka ba mu ladan shi, kurakuran mu Allah ka biyo mana da yafiya, yafiyan da ba za mu sake ba Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.